Labaran ƙasa da na ƙetare.
Kotu ta ba da belin Dele Farotimi a kan kuɗi naira miliyan 50. Abba Kabir Yusuf zai baiwa ɗaliban Kano kuɗin takardun shaidar kammala karatunsu da aka riƙe musu a jami'ar Cyprus. Atiku ya mayar wa Akume martani inda ya ce 'yan Najeriya ne za su yanke hukunci a makomar shugabancin Najeriya 2027. A ƙetare kuma, wani hari ta sama da Isra'ila ta kai zirin Gaza ya Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da kai ta cikin labaran ƙasa da na ƙetare na yau Litinin 8 ga watan Jumada Thani shekara ta 1446 bayan hijira, daidai da 9 ga watan Disamba na shekarar 2024 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Sunana Ahmad Kabo Idris. Wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a Edo Ekiti, babban birnin jihar Ekiti, ta bayar da beli ga mai fafutukar kare haƙƙin ɗan adam kuma lauya Dele Farotimi. An bayar da belin Farotimi a safiyar yau tare da waɗanda za su tsaya masa. Dole ne wanda zai tsaya masa ya bayar da wani fili ga wata kotu a matsayin jingina. Dan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar AAC a zaɓen 2023, Omoyele Sowore, shi ne ya sanar da hukuncin kotun ta yanke kenan a shafinsa na X a yau. Sanarwar ko ce sauran sharuɗan ba da belin da kotun ta gindaya sun haɗar da cewa dole ne wanda zai tsaya masa ya kasance mazaunin Ekiti kuma ya mallaki takardar biyan haraji na shekaru 3 tare da wata takarda ko kuma kadara a cikin birnin na Ekiti. Kazalika, wanda zai tsaya masa dole ne ya ajiye shaidar takardar mallakar kadarori a gaban magatakardan kotun. To bari mu nufi kudancin ƙasar nan, inda dattawan shiyar kudu maso gabashin ƙasar nan a zauren majalisar dattijai suka buƙaci da ƙara yin tuntuɓar juna kan ƙudurin sauyin fasalin haraji da ke gaban majalisar dokokin ƙasar nan biyu. Shugaban ƙungiyar, Sanata Enyinnaya Abaribe mai wakiltar Abia ta Kudu, shi ne ya bayyana hakan a lokacin da yake zantawa da manema labarai bayan wata ganawa da takwarorinsa da jihohin kudu maso kudu guda biyar a nan ƙasar nan. Abaribe ya faɗa wa manema labarai cewa ƙungiyar ba ta adawa da ƙudurin, amma suna son a yi tuntuɓar juna tare da yin cikakken nazari kafin a duba yiwuwar amincewar kadarorin ko kuma ce ƙudurorin da ke gaban majalisun. Ya ƙara da cewa a matsayin su na wakilan jama'a akwai buƙatar tuntuɓar mazaɓansu a shiyoyin sanatoci 15 da suke wakilta da gwamnatocin jihohi da sauran masu ruwa da tsaki kafin su yanke shawara kan matakin da za su ɗauka. To yanzu kuma sai arewa maso gabashin ƙasar nan, inda gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ya gabatar da kasafin kuɗin shekarar 2025 mai taken kasafin farfaɗo da ci gaba, wanda ya kai naira biliyan 584 da miliyan 76 ga majalisar dokokin jihar. Kasafin kuɗin na da nufin ƙarfafa ayyukan ci gaba a jihar. Kasafin kuɗin ya ba da fifiko kan kiwon lafiya, ilimi da farfaɗo da tattalin arziki, tare da saka hannun jari mai mahimmanci a fannin tsaro, ababen more rayuwa da ayyukan zamantakewa. Kasafin kuɗin ya ƙunshi manyan ayyuka na naira biliyan 380 da miliyan 84 da kuma ayyukan yau da kullum da za a kashe naira biliyan 203 da miliyan 92. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya yi wa majalisar ministocin garan bawul tare da naɗa wasu mukamai ga sabon kwamishinan da aka ratsar. Gwamna Lawal ya jagoranci zaman majalisar zartaswar jihar ta Zamfara a yau Litinin, inda aka rantsar da sabon kwamishinan. A wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan Suleiman Idris ya fitar, ta bayyana cewa gwamnan ya yi wani sauyi a matakin ko ce ma'aikatan kwamishinoninsa da suke jagoranta. Idris ya kara da cewa naɗin Ƙaura ya biyo bayan murabus ɗin Manir Haidara a matsayin kwamishina da kuma zaɓensa da aka yi a matsayin shugaban ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Katsina ta jaddada aniyarta na ganin an gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi cikin gaskiya da adalci wanda aka shirya gudanarwa a ranar 15 ga Fabrairun baɗi. Shugaban hukumar Lawal Alhassan Faskari shine ya bayar da wannan tabbaci a yau yayin bikin buɗe taron ƙara wa juna sani da horar da sabbin jami'an zaɓe guda 21 na kwanaki 2 a garin Katsina. Taron bitar na da nufin cike gibi da masu ritaya suka yi a baya-bayan nan a cikin hukumar, tare da shirya sabbin jami'ai domin gudanar da ayyuka.
Su a zaɓe mai zuwa. Faskari ya jaddada bin dokar hukumar zaɓe ta 2022 da aka yi wa gyaran fuska da dokokin zaɓe na jihohi da sauran dokokin da aka tanadar, tare da tabbatar da cewa an bi dukkanin matakai, ƙa'idoji da dokokin da suka shafi zaɓen. Gwamna Abdullahi Sule na jihar Nasarawa ya bayyana rashin jin daɗinsa kan kalaman da jam'iyyar adawa ta PDP ta yi a baya-bayan nan, inda ta zarge shi da sace nasarar jam'iyyar a zaɓen gwamnan da ya gabata. Peter Ahemba, babban mataimaki na musamman ga gwamna Sule kan harkokin jama'a, shine ya bayyana matsayin gwamnan a cikin wata sanarwa da ya fitar aka raba wa manema labarai a yau Litinin a birnin Lafiya. Ahemba ya ce tun bayan da David Ohombadu ya sha kayi a zaɓen gwamna na 2023 a jihar Nasarawa, jam'iyyar PDP ta sha yin kalaman ɓatanci a wuraren tarukan jama'a, inda take kirarin cewa ita ce ta lashe zaɓen duk da nasarar da gwamna Abdullahi Sule ya samu. Ahimba ya ce sabbin ikirarin da suke yi a kai ya nuna cewa Ogunbodu da jam'iyyarsa ba su amince da gaskiyar sakamakon zaɓen ba. Dan takarar jam'iyyar koko ce shugaban kasa jam'iyyar PDP a zaɓen 2023, Atiku Abubakar, ya bayyana cewa akwai bambancin shekaru 6 na tsawon lokaci da arewa da kudu suka yi shugabancin ƙasar. Atiku ya bayyana hakan ne a yau a matsayin martani ga kiran da sakataren gwamnatin tarayya Sanata George Akume ya yi, inda ya buƙaci 'yan arewa masu sha'awar shugabancin ƙasa da su dakatar har 2031. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar, a wata sanarwa mai bashi shawara kan harkokin yada labarai Paul Ibe ya fitar, ya ce nan da shekarar 2027 kudu za ta yi shekara 17 tana shugabancin Najeriya. Gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya amince da kafa masarautar sauyewa mai shahalewa kenan a karamar hukumar Tafawa Balewa da ke jihar. Muhammad ya bayyana hakan ne a lokacin da yake jawabi ga masu ruwa da tsaki da suka fito daga yankin a yau a Bauchi. Ya ce an ɗauki matakin ne bayan da aka yi nazari akan rahoton da kwamitocin da aka kafa domin fitar da cikakken tsare-tsare kan yadda za a kafa sabuwar masarauta. Gwamnan ya ce an ɗauki matakin ne domin samar da mafita mai ɗorewa ga matsalolin da ake fama da su wajen samar da sabuwar masarauta wadda aka shafe shekaru 30 ana magana a kanta. Rundunar sojin saman ƙasar nan ta fitar da jerin sunayen waɗanda suka cancanta shiga jarabawar samun gurbin aikin soji na shekarar 2024. Bayanan hakan na kunshe ne cikin wata sanarwa da daraktan hulɗa da jama'a na rundunar Kwamarodo Solola Fakimbo ya ba wa manema labarai a yau. A cewar sanarwar, an shirya gudanar da jarabawar ne a ranar Asabar 14 ga watan Disamba bana a cibiyoyin da aka keɓe. Rundunar 'yan sanda a jihar Taraba ta ce jami'anta sun ceto wasu mutane uku da aka yi garkuwa da su a dutsen Maɓuya da ke kusa da tsaunukan Kuna a birnin Jalingo na jihar. A cewar rundunar, an yi garkuwa da mutanen uku a ƙauyen Sibire da ƙaramar hukumar Audukolo a ranar Juma'a 6 ga Disamba bana. Rundunar ta bayyana cewa tawagar jami'anta na Jalingo tare da haɗin gwiwar 'yan banga sun kai ɗauki tare da fatattakar masu garkuwa da mutanen. Waɗanda aka ceto sun haɗa da Idris Adamu da Umar Usman da kuma Ibrahim Usman, sai bindiga ƙirar AK-47 ɗauke da harsashai 35 da aka samu. Da yake yaba wa jami'an su, kwamishinan 'yan sandan jihar Taraba Ukeci Opara ya umarci rundunar da ta ƙara zage damtse wajen kamo masu garkuwa da mutane a yankin. Nan kuma rundunar sojin ƙasa ta Najeriya ta yi biki na yin ƙasa-ƙasa da tutar rundunar a shelikwatar dakarun sojin ƙasa bisa kama aiki a hukumance da Laftanar Janar Olufemi Olayide ya yi a matsayin babban hafshin soji na 24. Idan za a iya tunawa cewa shugaban ƙasa Bola Tinubu ne ya naɗa Oluyide a ranar 30 ga watan Oktoba matsayin muƙaddashin babban hafshin soji bayan rasuwar marigayi Laftanar Janar Taoreed Lagbaja. A ranar 1 ga watan Nuwamban da ta gabata ne babban hafshin tsaron Najeriya Janar Christopher Musa ya miƙa masa ragamar ofishin a wani ƙwarya-ƙwaryen biki kamar yadda dokar rundunar sojin ƙasar nan ta tanadar. Sauke tutar ƙasa-ƙasa da aka yi alama ce da ke nuni da farkon wa'adinsa ya kama bayan da majalisar dattawa da ta wakilai suka tabbatar da naɗinsa. Gwamnatin tarayya ta ce gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu tana bayar da fifiko musamman wajen samar da abinci a gwamnatinsa.
A cewar ƙaramin ministan noma da samar da abinci Aliyu Abdullahi, tun bayan ƙaddamar da gwamnatin Tinubu a watan Mayun 2023, gwamnatin ta bullo da shirye-shirye na tabbatar da wadatar abinci a ƙasar nan. A wata hira da aka yi da shi a gidan talabijin da Channels da safiyar yau, ministan ya ce samar da abinci na kan gaba a fannin noma domin shi ne tushen tattalin arzikin Najeriya. Abdullahi ya yi nuni da cewa shugaban ƙasar ya damu matuƙa da matsalar samar da abinci, kuma suna aiki tukuru don ganin an samu nasarar samar da tsaro a faɗin, wato a fannin na abinci. A wani yunkuri na cimma burin nasu, ministan ya bayyana cewa za su samar da tsarin tsaro don kare gonaki da manoma, ta yadda manoma za su iya komawa gonaki ba tare da fargabar masu kai musu hari ba. Gwamnatin jihar Benue za ta gudanar da kidayar dabbobi a jihar domin samun ƙididdiga na dabbobi da mamallakansu. Babban mataimaki na musamman kenan ga gwamnan jihar kan bunƙasar kiwon dabbobi da kuma hana yaduwar cututtuka a yankin, A wurin Doka Asambe, shine ya bayyana hakan a yau a garin Makurdi bayan ziyarar gani da ido da ya kai kasuwar sayar da dabbobi da ke jihar. Asambe ya ce hakan zai taimaka wajen kawo ƙarshen rigingimin manoma da makiyaya da sauran miyagun laifuka a faɗin jihar. A cewarsa, za a farfaɗo da dukkanin wuraren kiwon dabbobi a jihar a wani shiri na takaitaccen lokaci da kuma dogon zango, yayin da noman zai bunƙasa tare da inganta kiwo a lokaci guda. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya ɗauki matakin warware matsalolin da suka daɗe suna ciwa ɗaliban jihar Kano da aka ɗauki nauyin karatunsu waɗanda suka kasa samun shaidar kammala karatunsu sakamakon matakan da tsohuwar gwamnatin da ta gabata ta ɗauka. A wata sanarwa da mai baiwa koko mai magana da yawun gwamnan kenan Sanusi Bature Dawakin Tofa ya sanya wa hannu a yau, ta bayyana cewa gwamna Yusuf ya yi wata muhimmiyar ganawa da mahukuntan jami'ar Near East da ke Cyprus domin magance matsalar. Tofa ya bayyana cewa tattaunawar ta ta'allaka ne kan jinkirin bayar da shaidar kammala karatu da ɗaliban da ke tsakanin shekarar 2015 zuwa 2019. Ya bayyana cewa da yawa daga cikin ɗaliban da suka kammala karatun, musamman a fannin likitanci da aikin jinya, sun kasa ci gaba da aikinsu saboda rashin biyan kuɗin karatunsu da gwamnatin da ta shuɗe ƙarƙashin jagorancin Abdullahi Ganduje ta yi. Ma'aikatar harkokin wajen Najeriya ta shawartar ko na shawartar jama'a kenan da su yi watsi da jerin sunayen da ake yadawa da waɗanda aka naɗa matsayin jakadun ƙasar nan, inda ta bayyana shi a matsayin na bogi. A cewar ma'aikatar, naɗin jakadun ƙasar nan haƙƙin shugaban ƙasa ne, kuma sam bai yi makamancin irin wannan naɗin ba. A wata sanarwa da mai magana da yawun hukumar KMB Emomotimi Ebifema ya sanya wa hannu, ma'aikatar ta jaddada cewa jerin sunayen da ake yadawa a shafukan sada zumunta gaba ɗaya ƙarya ne, kuma ya kamata a yi watsi da su. A cewar sanarwar, matakin na da nufin kawar da cece kuce da kuma shakku da suka dabaibaye naɗin jakadun ƙasar nan. To ƙarfe 6 har da mintuna 3, 13 kenan agogon Najeriya, Nijar, kamar ya Chadi. 5 kenan da mintuna 13 agogon GMT da Ghana. Ana shan labaran ƙasa da ƙetare ne kai tsaye daga nan Arewa Rediyo, mita 93.1 a zangon FM. Mai sauraro na da damar tofa albarkacin baka kan labaran da yake ji yanzu haka a dandalinmu na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1. To maraba lale, za mu dangana ƙasashen ƙetare. An halaka gwamman Falasɗinawa, ciki har da mata da ƙananan yara, a wasu hare-hare da Isra'ila take cikin zirin Gaza, kamar yadda hukumomin lafiya suka bayyana. A yayin da rashin wutar lantarki ke barazana ga rayuwar marasa lafiya fiye da 100 a wani asibiti da ke arewacin yankin da ake yi wa lakabi da Kanyawa. Ma'aikatar lafiya ta Gaza ta bayyana cewa mutane 50 ne aka kashe a ranakun da suka gabata, sa'annan wasu 84 sun jikkata, yayin da sojojin Isra'ila suka yi wa kisan kiyashi kenan a cikin yankin. Wani hari da jirage marasa matuki na ƙasar Isra'ila suka kai a Sansanin 'yan gudun hijira na Jalabiya da ke arewacin Gaza a safiyar yau Litinin ya kashe mutane uku, kamar yadda majiyoyi suka faɗa wa gidan talabijin na Aljazira. Kafofin yaɗa labaran ƙasar sun rawaito cewa waɗannan hare-hare ya ritsa da su ne a ƙoƙarin barin gidansu domin neman abinci a kusa da unguwarsu a lokacin da wani jirgi mara matuƙi ya kai musu harin. Tsawon kwanaki 65 kenan Isra'ila tana yi wa sansanin 'yan gudun hijira na Jalabiya ƙawanya, inda aka hana dubban Falasɗinawa samun abinci da ruwan sha. To a wani labarin kuma, babban bankin ƙasar Siriya ya ce babu abin da ya samu kuɗaɗen masu ajiya a bankin bayan da 'yan tawaye suka karɓe ikon babban bankin ƙasar, ko kuma da ce birnin ƙasar, da kuma hargitsi da aka samu a wasu wurare da ke kusa da hukumomin gwamnati. Bankin ya tabbatar wa abokan hulɗarsa cewa kuɗaɗen ajiyar na mutane da ke bankunan ƙasar na cikin ƙoshin lafiya, kamar yadda ya bayyana ta cikin wata sanarwa a shafinsa na Facebook. Hotunan da kamfanin dillancin labarai na AFP ya ɗauka a ranar Lahadin da ta gabata ya nuna mayaƙan sun yi gaggawar dakatar da masu satar dukiyar ƙasa a babban bankin ƙasar bayan faduwar gwamnati, inda suka riƙa harbin iska don tarwatsa mutane tare da korarsu daga wajen bankin. A ranar Lahadin da ta gabata ne 'yan tawayen sun fitar da wata sanarwa da ke cewa muna jaddada buƙatar kiyaye kadarorin gwamnati da na masu zaman kansu a Damascus, babban birnin ƙasar. To a fannin na kasuwanci, kamfanin mai na ƙasa NNPCL ya ce an kammala aikin sabuwar matatar man Fatakwal da kaso 90 cikin 100. Shugaban kamfanin mai na ƙasa Mele Kyari ne bayyana hakan yayin wani jawabi a yau lokacin da shugabannin ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC da TUC suka ziyarci matatar a can jihar Rivers. To a wani labarin kuma, rahotanni yana nunar da cewa kawo yanzu mambobin ƙungiyar dillalan man fetur masu zaman kansu ta Najeriya IPMAN sun kwashe miliyoyin lita ta man fetur daga matatar Dangote da ke yankin Lekki a jihar Lagos. Sakataren yada labarai na IPMAN na ƙasa Chinedu Odike shi ne tabbatar da cewa an fara ɗauke man fetur daga matatar Dangote a ƙarshen watan Nuwamba. Ya ce matakin da matatar man Dangote ta ɗauka na rage farashin man fetur daga naira 990 kan kowace lita guda zuwa naira 970 ya ƙara yawan buƙatar man a kasuwannin cikin gida. To a hannu guda kuma, hukumar bunƙasa fasahar sadarwa ta ƙasa NITDA ta ankarar da 'yan Najeriya kan wata manhaja ta banki da wasu ke amfani da ita domin yin ayyukan damfara. A cewar hukumar, sabuwar manhajar mai suna Grandoyo babbar barazana ce wanda ke amfani da ita wajen satar muhimman bayanai kamar bayanan banki da sauran sirrikan jama'a. Hukumar ta NITDA ta bayyana cewa ana ta tura saƙon manhajar ne ta hanyar saƙon imel a shafukanta na intanet, inda ake amfani wajen yaudarar jama'a. NITDA ta yi gargaɗin cewa manhajar na iya haddasa asarar kuɗi kenan da kuma satar bayanan sirri da zarar an shiga cikinta.
Za ku saurari labarin wasanni.
To an gabatar da jerin taurarin ƙwararrun ƙwallon ƙafa kenan a duk faɗin duniya na FIFA Pro Men's World karo na 15 11 kenan da aka fitar. Tawagar da 'yan wasan a faɗin duniya suka zaɓa ta nuna waɗanda suka nuna bajinta a cikin shekarar da ta gabata. Mai tsaron ragar Brazil Ederson shine mai tsaron ragar. An tare shi kenan ko kuma ce a tare da shi daga masu tsaron baya akwai Daniel Carvajal, Antonio Rudiger da Virgil van Dijk. Yan wasa uku kenan da suke fice wajen nuna jagoranci a cikin wasanni masu mahimmanci, musamman wajen tsaron gida. Daga tsakiya kuwa akwai